Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 24, inda za mu tattauna akan seasonal tendency. Seasonal tendency. So kai tsaye ga wata 'yar gabatarwa da na yi muku a kansa kafin mu je cikin inda za mu yi practical na nuna muku yanayin yadda ake duba shi da sauransu. So menene seasonal tendency? Yanayi na lokaci kenan. Menene yanayi na lokaci? Yana nufin tsarin da ake iya gani na maimaita motsin farashi a kasuwa a wani lokaci na shekara. So tsari ne da yake sometimes yake maimaituwa a wani lokaci. Misali, wasu watannin suna maimaita kansu idan shekara ta zagayo ko kuma bayan shekaru haka. So wasu watannin suna maimaita kansu ko kuma wani yanayi, season. Misali ko damuna ko rani haka, kamar gold misali. Sometimes da damuna haka yana tashi ko kuma a yanayin rikice-rikicen tattalin arziki. So saboda gold safe haven ne na kuɗi. So sometimes idan an samu ɗan rikice-rikice na tattalin arziki a duniya ko wasu yaƙe-yaƙe, so gold yakan tashi. So wannan yana faruwa ne saboda dalilai kamar yanayi, kun ga yanayi irin season kenan, buƙatu da kaya, buƙatar kasuwa da al'adu na kasuwanci. So irin yanayin buƙatar kasuwa, misali yanayin da aka fi buƙatar kaya ko yanayin da kaya suka samu da yawa, so kun ga abu dole ya tashi ko kuma ya sauka. So a taƙaice, seasonal tendency yana nuna yadda kasuwa ke da wata kalar halayya a wani lokaci na shekara. So wannan shine a taƙaice. Yadda seasonal tendency ke shafar kasuwanni, kasuwar forex. So muna karatu ne akan kasuwar forex kaɗai, saboda haka ita kaɗai za mu tattauna. Sai kuma sometimes gold wanda yake a kasuwar commodity. So shi kamar yadda na ce muku, gold misali ya fi motsi haka, motsi mai kyau a yanayin rikice-rikicen tattalin arziki ko kuma rikice-rikicen duniya na yaƙi. So wasu kuɗaɗe kamar USD da JPY, Japanese yen kenan, da US dollar suna da tasiri a lokutan hutu ko lokacin ciniki mai yawa. So a lokutan hutu suna motsi irin haka dai ba mai kyau ba sosai. So a lokacin ciniki mai yawa kuma, kun san ciniki mai yawa zai kawo yanayin motsinsu ya zama babba. So a watan Disamba zuwa January, Janairu kenan, Disamba duk da Hausa, ana iya ganin ƙarancin liquidity saboda hutu na ƙarshen shekara. So a irin wannan tabbas a January da Disamba, Disamba da January akwai hutu, Christmas, wane ne, New Year da sauransu. So tabbas a wannan lokacin gaskiya kasuwa ba ta da tasiri, ba ma iya akan USD da JPY ba, har akan irin su GBP da irin su Euro. So experience zai sa ku gane hakan. So a lokacin rani wasu kuɗaɗe kamar AUD, Australian dollar da NZD, New Zealand dollar, na samun ƙarfi saboda tasirin kayan masarufi, an fahimta, da kuma yawon buɗe ido. So yawon buɗe ido ma yana kawo wa ƙasa arziki sosai. So yawan ziyartar ƙasa da ake tana samun kuɗin shiga sosai. So kuɗinsu yana sa yana yin motsi mai kyau. So akwai ƙasashen da dai a pair ɗinsu ba major ba ne. So amma da yanayin kamar Saudiya misali, lokacin aikin hajji, so kuɗinsu dole ya motsi mai kyau saboda ƙasashe da yawa sun shigo, mutane da yawa na ƙasashe daban-daban sun shigo, kuma kun ga dole da kuɗin ƙasar za su yi amfani. So dole za a yi ta canjin wannan kuɗin, wanda zai sa kuɗin Saudiya ya zamana a farashinsa yana motsi mai kyau a wannan lokacin. So wannan shine dai a taƙaice abin da zan muku bayani theoretically akan seasonal tendency. Yanzu bari mu je cikin wani website domin na ɗan nuna muku wani abu kana mu ƙarƙare karatun. So kamar yadda kuke gani, za ku shiga cikin Chrome ɗinku, ku rubuta haka equityclock.com, equityclock.com, kamar haka equityclock.com. So idan kuka rubuta equityclock.com, gashi nan ma nan raɗa-raɗa za ku haɗe wannan ne kusa .com kawai, equityclock.com. So wannan wani website ne da na bincika mana wanda suka ɗan ba da free akan dai a seasonal ɗin, yanayin season ɗin. So da yawan website gaskiya sai an biya wasu dala 40 da motsi, wasu daloli dai da ɗan dama haka. So ga ɗan wani free website da za ku ɗan iya binciken ku sosai a kai. So da farko dai mu mun zo mu tattauna ne akan seasonal tendency. So kamar yadda kuke gani, nan home ne, ɓangaren labarai.
Idan kuka shiga nan, ɓangare ne na labarai. So nan about ne akan abin da ya shafi app ɗin nan, seasonality. So mu za mu shiga kan chart wanda already muna kan chart. Kamar yadda kuke gani, muna kan chart, an fahimta? So idan kuka shigo kan chart, za ku ga nan indices ne, su Dow Jones, ma'ana su Nasdaq, su S&P 500, ga su nan dai kala-kala su ne. So nan kuma commodities ne, ma'ana su cocoa, su copper da dai sauransu, su gold ɗin kamar yadda kuke gani. So za mu iya duba na gold. Sai kuma nan index futures, ga su nan, nan ma still Nasdaq, Nikkei, S&P 500, US dollar index. Ga interest futures nan, su 10 years US ɗin nan. Ga currency futures wanda za mu iya duba su, su JPY, su abin nan. So amma tun daga namu na forex, za mu duba na forex da kawai direct. So da ba namu na forex, za mu duba currency futures. So yanzu ga namu na forex. Yanzu bari mu danna akan British pound, GBP kenan. Kowa ya san a GBP shine British pound. So yanzu ga GBP ya buɗe mana. Idan kun ga dama, za ku iya login na app ɗin. So ba su nuna dole sai an yi login za a ɗan iya using da shi ba, shi yasa ko login ban ba. So idan kun ga dama, za ku iya login. So British pound forex seasonality, yanayin yadda yake jujjuyawa a watanni. So wannan seasonal tendency ɗin na GBP a over past 20 years back, shekaru 20 da suka wuce ne baya. So idan kuka lura, January, a watan January, shekaru nan tattarawa aka yi, ba wai na shekara ƙwalli ɗaya ba ne ba, na more than shekaru 20 ne. Sai aka tattara su guri ɗaya, aka tattara yanayin data ɗin ta kowane wata, sai aka haɗe jimilla guri ɗaya, ba wai na iya shekara ɗaya ba ne ba. So an cure abin ne ya zama a abu ɗaya. So shine seasonality. So idan kuka lura, January a GBP yana tashi. So GBP yana tashi, gashi nan dai a yanayin season ɗin shekara 20 plus da suka wuce baya. Sannan idan kuka lura, ga February nan, box 2. So tun daga February har March yana dropping a yanayin seasonality ɗin da ya nuna na shekaru sama da 20 da suka wuce baya. So daga April, tun daga ƙarshen March ma yake ɗan fara tashi har zuwa a April. April sosai yana tashi. So a May yana ɗan juyowa, a kusan ƙarshe-ƙarshen watan yana ƙara juyawa har zuwa June. So a June ma yana ƙara dropping kamar yadda kuke gani har July, a farko-farkon July. So bacin haka zai tashi sosai a cikin July, wanda zai ƙara sauka sosai a August, ya ɗan koma a September, ya ɗan yi dropping har zuwa October, ya ƙara komawa a cikin October, ya ɗan yi consolidation. So gashi nan har zuwa November dai haka scanner ya koma ya ɗan yi consolidation, sai ya abin nan. So wannan shine yanayin seasonality. Ta haka ake duba seasonality. Za a duba kamar chart ne, so na shekaru da dama ake haɗewa guri ɗaya sai a yi amfani da su. So kamar yadda kuke gani, nan shine monthly average for GBP USD over past 20 years. So nan misali January, za ku ga a ga yanayin percentage ɗin da ake samu, gain for frequency, max return ɗinsa nan 2000 kaza ne, nan misali 2000, a nan 2018 ne, nan 15, nan 16, nan 2006 haka, 10, 20, gashi nan. So ga yanayin return ɗin da ake samu a watanni tun daga kan January, February har zuwa December, ana samun sometimes 0.604. So ga dai shi nan yanayin yadda abubuwan suke. So idan kuma na ɓangaren iya watanni za ku duba, misali za ku iya dannawa, ga watanni nan a nan gefe, za ku iya zaɓar watan da, misali bari mu danna akan August. So bari ya buɗe mana ku gani. So idan kuka danna akan August, gashi nan, nan na iya watanni ne. So nan za ku ga duk ba ma amfani da su, su golden technology, su menene. So wanda muke amfani da su kawai su ne a currencies ko kuma forex ko. So za mu yi amfani da na currencies ne ko kuma na forex. So bari na duba currency. So ga currency a under future, ga currency. So ga forex still. So bari mu danna akan forex.
So gashi nan kamar yadda kuke gani, Mexican peso da euro. So kun ga wannan already ba ma amfani da su Mexican sa Singapore dollar ko SGD. So duk ba ma amfani da shi. So dole za mu yi amfani da menene? Currency a under futures kenan. Za mu yi amfani da currency saboda shine zai ba mu ainihin currency ɗin da muke amfani da su. So gashi nan kamar yadda kuke gani, su euro seasonality chart, Australian dollar, Japanese yen, Swiss franc, Canadian dollar, British pound, Mexican peso, US dollar index. So yanzu bari mu yi amfani da JPY, Japanese yen kenan. Bari mu danna akan season ɗin shi mu gani. So kamar yadda kuke gani, a gashi nan shi ma season ɗin a JPY, yanayin yadda yake motsi kamar yadda na yi muku bayani a na GBP. Gashi nan shi ma yanayin yadda yake motsi, yana motsi mai kyau sometimes. Ko a cikin chart za ku ga shi idan ya fara down, yana yin down ne da gaske. Idan ya fara sell, sorry, idan ya fara yin buy, long kenan, yana yin long ne da gaske ko a cikin chart. So kun ga a yanayin season ma haka yake, yana sauka sosai kuma yana tashi sosai. So wannan shine yanayin yadda ake duba seasonality. So wannan gashi nan na wata-watan a ware, sannan kuma ga yanayin shekarun da shi ma yake kawo percentage. So ina tunanin ba su ware na zallar wata-wata ba, so sai dai iya na shekarun over past 20 years. So wannan shine a taƙaice da yadda ake amfani da seasonal tendency. Kai tsaye kuna shiga cikin equityclock.com ɗinku, za ku nemi ɓangaren chart, sai ku shiga, sai ku duba abin nan, ko kuma ku duba pair ɗinku a gefe under currency. Za ku iya duba pair ɗinku, sai ku zaɓi wanda za ku duba. So wannan shine yadda ake amfani da shi, yadda na yi muku dalla-dalla shine. Akwai sauran website kala-kala da dama wanda ake amfani da su ta hanyar duba seasonality chart. So amma kamar yadda na ce muku, some of them, majority sai an biya, so few of them are free. So akwai sauran chart da ake website da ake amfani da su kamar waɗannan. So duk za ku iya bincikawa. Kamar yadda na ce muku, bincike yana da kyau, za ku iya bincikawa domin ku gani. So ina tunanin shi kenan assignment ɗinku, kawai za ku iya yin bincike ne akan seasonal tendency ɗin domin ku ga yadda yanayin al'amura suke, ko a Equity ɗin nan ko kuma a websites ɗin nan da na sassa muku sunayensu. So ba sai kun yi submitting assignment ɗin ba, kawai ya wadatar ku duba, ku bincika da kanku. Sannan za ku iya yin login a wannan website ɗin. Idan ba ku yi rijista ba, za ku iya yi. So amma ba dole sai an yi rijista ba za a yi amfani da shi. Wannan shine, sai mun haɗu a lesson 25. Be safe.